Sugar Mummies. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon littafi mai suna Sugar Mummies, wanda Umma Afnan ta rubuta. Ku daga jin sunan littafin da kuma marubuciyar, kun san za a yi sabada. Ku kasance da mu daga farkon littafin har ƙarshe. Sannan ku yi mana subscribe domin wannan sabuwar channel ɗinmu ce. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Taku ce, Zara Pinky. Bismillahirrahmanirrahim. Sugar Mummies, kashi na ɗaya. Knock knock, here, Nur, I'm home, kina ina? Muryarta da ya soma karaɗa ƙayataccen falon kenan a maimakon sallama. Daidai sanda ake turo ƙofar shigowa. Wata 'yar gayun mace ce, faratar mai yankakken hanci, ma'abociyar dula-dulan idanu. Doguwa shal, har ta so yin doro, siririya ce ƙwarai kamar a karya. Amma kallon farko za ka saka ta a sahun classy mata masu ji da gayu, hutu, aji da kuma uwa uba kuɗi. Zame sunshade ɗin fuskarta ta yi a hankali, sannan ta ɗan hura iskar bakinta tana sauke siririn bel ɗin wuyanta. Ta haɗe su ta riƙe da 'yar fitilar jakar hannunta. Ta waiga tana ƙarewa matsakaicin living room ɗin kallo, ko ina ƙalƙal sai ƙamshin turaren ɗaki yake yi. Gyara zaunen labulen da ta yaye ta yi a jikin ƙarfensa. Sannan cikin yanga da takun isassun mata da ya zame mata jiki, ta ci gaba da takawa cikin falon. Wow, cooking, cooking, cooking nice, Nur. Wani daɗi kike mana ne, ƙamshi zai cika mana ciki tun yanzu. Ta wani ƙofa da yake jikin falon ya fito sanye da three-quarter ɗin wando da t-shirt brown a jikinsa. Cikin sanda ya saɗaɗo ta bayanta ba tare da ta sani ba. Kawai ta ji an yi sama da ita. Ƙara ta fasa, shi kuma saurin saita kunnenta ya yi, ya haura mata iska. Ai da sauri ta fara wushishira da ƙafarta a iska. Bai ƙyale ta ba. Sai ma riƙe ta dam da yayi yana raɗa mata a kunne. "Nur ko? Kin fi son Nur akan Ahmed?" Ƙyalƙyalewa da dariya ta yi, ta ci gaba da yi. A hankali ya dire ta. Ta juya ta kama gefen kuncinsa tana shafa kyakkyawar gashin gemunsa. "Wait, you scared me fa. Amma me kake yi a gida? Ba na barka zaka tafi aiki ba?" Ta ƙare tana tsatsare sa da ido. Tana nuna sa da yatsa. Washe mata duk haƙoransa ya yi. "Girki." Zaro ido ta yi cikin mamaki. Sai dai kafin ta samu zarafin magana, ya maza ya saka mata yatsa a saman lambarta. "Shh. To surprise you, darling," kuma hakan ne ta faru. "Oh my God, double still you, me yasa girki? Me amfanin Nur?" Share tambayar ta yayi ta hanyar juyar da tunaninta da sumba. Kissing ɗinta yake ta ko'ina, tun daga wuyanta, saman ƙirjinta, har goshinta. Yana mata 'yan sambatu. "Na yi kewarki sosai, my one. I miss you." Mwah, mwah. Ya ci gaba da kissing ɗinta. Rungume sa ta yi tana dariya sosai da sosai. Kanta na kafaɗarsa ta ce, "I miss you more, my love." Ɗan cika shi ta yi tana kallonsa. "Ouch, I'm so empty without you." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka, tana shafa sajen fuskarsa. Tsare ta da ido ya yi, eyeball ɗinta, eyeball ɗin, sannan ta tambaye sa da "Really?" Gyaɗa masa kai ta yi. To shikenan, yanzu dai ki je ki wanka ki canja wannan datti kayan, sai in zo in kula da matata da kyau ko? Kafin ta bashi amsa, wata matashiyar budurwa ta shigo living room ɗin, sanye cikin wata katuwar rigar sanyi har gwiwa da straight skirt. Ta rufe kanta da wata katuwar hular sanyi. Kyakkyawa ce zubin ƙarshe, fara ce amma ba tar ba. Komai nata matsakaici ne tun daga kan tsayinta, bakinta, idanuwanta, komai nata ya saje da zubin halittarta. Abu ɗaya ne ya yi mata yawa, mazaunai. Ga su nan a baje kamar za su rabu da jikinta. Tunda ta shigo falon suka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Shi kam Ahmad kyam ya tsaida idonsa a kanta yana son ganin reaction ɗinta. Kallo ɗaya ta yi masa, ta fakaici idon Fauza ta banka masa harara. Da sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Muryarta a dushe ta ce, "Sannu da zuwa anti, yau kin dawo da wuri." Lafewa ta yi a jikin mijinta, tana shafa masa baya. "Eh wallahi, shine kika bar love da girkin gida ko? Me kike yi ne? Kina can ɗaki a ƙunƙume, kina kukan nan mara amfani ko? Wai me nake maki ne Nur da har yau kin ki sakin jikinki da ni?" Duk yadda ta so daurewa, hakan bai samu ba sai da ta fashe da kuka. Muryar tana rawa ta ce, I'm sorry, aunty, zan gyara. Za ki gyara amma kike kuka? Hi, Mr. Man, ka ji da ita please. Wallahi ban da straight rashi, I'm completely tired. Ka bata baki, kila za ta ji naka. Tana rufe baki ta juya za ta wuce. Janyo ta ya sake rungume ta ta baya. Ya haɗe hannuwansa akan maranta. No, bana so ki tafi. No please, na gaji. Let me go and freshen up first. Kautar da fuska Nur ta yi, ita ba abin da tafi ba a ce ta gwada bakin hali. Dole ta jira su gama iskancinsu da tsotse-tsotsen bakin. Sa haƙoransa ya ciji ƙasan lilun kunnenta a hankali. I'm lucky to have you, my wife. Yes, you are, amma yanzu ka soma gamawa da assignment ɗin da na baka tukunna. Da sauri ta ƙwace hannunsa daga jikinta ta wuce sauri-sauri don kar ya sake damƙo ta. Daga murya yayi da ƙarfi, "I love you." "Me too." Sai da ta tabbatar ta wuce, bayan ya ɗan miƙa wuya ya gama leƙen hanyar da ta bi, ya tabbatar ta wuce, sannan ya dawo kan Nur da ta haɗa hannuwanta a ƙirji. Ba sai an tambayi ɓacin rai ba a wannan wajen. Washe baki yayi cikin muryar raɗa ya ce, "Tona mana asiri da zaki yi Nuratu a gabanta?" Kallonsa ta yi tana hura hanci tana hararansa. A'a, gyara zancenka, ka ce tona maka asiri nake son yi? Dan dai ni mai gaskiya ce, ban da abin ɓoyo da zan yi ji tsoron asali. Yi mata alamun yayi da hannu, ma'ana ta rage sautin kar a jiyo su. Yanzu me kike so? Ki faɗa min ko me kike so, wallahi zan miki. Amma ki bari in mori kiwon da na yi a wajen nan. Nuratu, kin gini kin batse, kin cika kin tara ruwa, har zulumin bacci nake. Dan da na kwanta barci mafarki nake da ke a cikin dausayi mai ni'ima. Subhanallah, kai co, anya da burbushin imani a ranka kuwa? Zama cikin Turawa ya sa ka manta zaka mutu? To in ka manta matsayinka a wajena ne, bari in tuna maka, yar amana. In kuma zaka ci amanar iyayena ne, to bismillah. Yes, na san da haka, amma ni ma ki tausaya min. Sha'awar ki kullum ƙara hauhawa take a cikin jinina. Sau ɗaya rak ɗaya tal zamu yi. Daga nan ba zan sake kula ki ba. Siririn tsaki ta ja, kawai sai ta juya ta fara tafiya da zafinta. Tana jin inda za a bar ta da Ahmad za ta iya kashe sa. Shi yadda duwawukanta ke juyi ma wani nishaɗi yake sa shi. Tana tafa duwawukanta suna jujjuyawa sama da ƙasa. Pointing ɗin ass ɗin ya ringa yi da duk manunan yatsunsa biyu. Yana karkaɗa yatsun sama da ƙasa kamar yadda mazaunanta ke juyawa. Yana rera ma mazaunan nata waƙa, 60 70 60 70. Kasa daurewa ta yi kawai sai ta tsage da ihu ta falla ɗaki da gudu tana daddara kafafuwa. Fauza ta ɗora tawul kenan za ta shiga wanka ta fello da gudu jin kukan Nur. Love, ban ce ka ɗauke ta ba fa. Nasiha na ce kawai, so sake yaye na yan bariki. Ke kike ƙara sangarta yarinyar nan, shikenan na tsama hannuna akan ta, kuje can ku ƙarata. Ƙanƙanta ido ta yi gami da riƙe kwankwaso, kenan dukan ta kai? Shiru yayi yana lalubo amsar da zai bata. Love, dukan ta kai? Haba, wai me yasa har yanzu baka gane cewa Nuratu yanzu ta zama? Ban fa duke ta ba. Daga faɗa sai ta fashe min da kuka. Zagin ta kai kenan badly. Zuwa yayi ya kamo shafaffen ƙugunta. It's alright, mu je in taya ki wankan. Ture masa hannu ta yi, girkin fawa zai karasa? Sosa ƙeya yayi ya wuce kicin da sauri. Karfe 2:30, baka jin motsin komai sai na cokulan da suke ƙara akan dishes ɗin. Sai lokaci bayan lokaci ka ji ƙarar drink ana tsiyayawa a cikin glass cup. Babu mai magana a tsakanin su ukun, kowa abincinsa kawai yake ci. Gyaran muryar Fauza shi ya tsinke shirin da kana ya soma magana. Love, ka san menene? Ajiye fork ɗin hannunsa ya yi akan empty plate, sannan ya haɗe hannuwanta guri guda yana kallonta. Ya aka yi, uwar gidata? Ban sani ba, sai kin faɗa. Ka san wasan ƙwallon nan da za a yi zafi kuwa? Jibi za a buga wasan tsakanin Real Madrid da Arsenal. Oh wow, ki ce jibi ba zuwa aiki, za mu zauna kallon ƙwallo. Turo baki ta yi. Haba love, ni fatan England ɗin da za su buga wasan zan je a yi komai a gabana. I can't wait in ga yanda Real za ta yi wa Arsenal biji-biji, kaga gida da waje kenan. Nuratu ta ɗebo abinci a spoon ta tsayar ta kasa zuba shi a baki. Wannan wani irin bala'in son kallon ƙwallo ne Allah ya jarafi Fauza da shi. Ya wuce a kalla a gida da suke yi, wata zubin su fita da shi su je wajen kallon a gidajen kallon ƙwallo na kuɗi. A'a, yanzu bin sa har ƙasar su za ta yi. To bari mu ga sallamamman zai hana ta ne ko kuwa zai bar ta ta tafi. Yanke tunanin Nuratu ta yi. Ahmed ɗin yayi da cewa, "That is great. Allah ya kiyaye hanya, yaushe zaki tafi kuma kwana nawa zaki?" Gobe zan tafi.
Mijin Ajoke ƙawata ma ya yankan mana ticket, ka san a can yake. To ko dai menene, ba zan wuce 5 to 7 days ba. A sanyaye Nura ta watsa abincin a bakinta, da ƙyar ta tauna ta haɗiye. Ba abin da ya shafe sa, sai hiransu ma suke ci gaba da yi. Tana sake bashi labarin yadda players ɗin da suke sarrafa ƙwallo a field. Jan kujera Nuratu ta yi ta miƙe. "Ya dai Nuratu, kar dai kin fara missing ɗina? Ai ba zan daɗe ba." Kawai ta ce ta wuce ɗaki tana tunanin yadda za a bar ta gida ɗaya da wannan kwartan mijin nata. Washe gari da sassafe ya kai ta filin jirgi, suka rankaya birnin London ita da ƙawarta Ajoke. Sai da ya ga tashin jirgin su sannan ya biya mini mall ya jibgo ma Nuratu siyayyar kalan kwalam ya taho gida. To fa, ga ɓarawo ga mai kaya, ga Nur ga Ahmed, gida su kaɗai, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To masu sauraro, ga shi fa Nuratu ta an tafi an bar su su kaɗai a gida. To idan kuna son ci gaban wannan daddaɗan labarin mai suna Sugar Mummies, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa sanarwa, sannan ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Zan ci gaba da kawo muku waɗannan ƙayatattun zafafan hot romance novels na Hausa a cikin wannan tashar tamu. Kar ku manta, taku ce Zara Finki.